Assalamu alaikum masu sauraro. Muna muku sallama irin ta addinin Musulunci wadda addini ya tanada a cikin wannan tasha tamu ta Sharhin Labarina, inda kuwa cewa an tabbatar wa da sarkin garin Gabas sai an kai Sumayya kotu an yanke mata hukuncin da ya dace. Inda ana gobe za a kai Sumayyan ne shugaban 'yan sanda ya kira sarkin garin Gabas don ya gaya masa gobe za a gurfanar da matar Abba Galadima a gaban kotu domin ta girbi abin da ta shuka. To sarkin garin Gabas ya nemi cewa wannan zance dole sai an kai shi kotu ne ko kuma a rufe wannan zance. Nan dai shugaban 'yan sanda ya ce wa sarkin garin Gabas wannan zance fa sai an kai shi kotu, saboda yanzu duk duniya ta ɗau wannan labarin na cewa Sumayya ce ta yi sanadiyyar rasuwar Shamsiyya. Mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartar ku cikin wannan tasha tamu ta Sharhin Labarina mai albarka, ku daure ku danna mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sharhinmu da zarar mun ɗora. Bayan ya gama waya da shugaban ɗan sanda, nan dai ya kira Abba Galadima, wato mijin Sumayya, na cewar ya gaggawar sakin Sumayya kafin a gurfanar da Sumayya a gaban kotu a gobe da safen nan. To shi dai Abba Galadima ba abin da ya ce wa yayan nasa face gaskiya ba zai iya sakin matarsa ba. To sarki abin da yake so Abba Galadima ya gane shine cewa baya so a ce wani ɗan cikin masarauta har ya aikata wani laifi an gurfanar da shi a gaban kotu. Don haka ya gaggawar sakinta, saboda in dai aka gurfanar da Sumayya matarsa a gaban kotu, hakan zai zubar wa da masarauta kima. Nan dai Raba Gardama, wato Abba Galadima, ya tashi yana kuka ya bar fadar sarkin ya tafi ɗakinsa domin ya kwanta. Bai ce wa sarki ƙala game da sakin matar tasa ba. To bayan komawar tasa ɗakinsa ne ya ɗau waya domin ya tabbatar wa da iyayen Sumayya gobe za a gurfanar da ita a gaban kotu. To fa, tunani yake ya kira su ko kuma kar ya kira su. Nan dai ya ɗaga waya ya kira su ya gaya musu abin da yake faruwa. Inda babar Sumayya ta ji an faɗi haka, nan ta fara ihwe-ihwe tana gaya wa mijin Sumayya Abba Galadima maganganu kala-kala. To Baba Rabe kuma sai ya kintsa waya ya ci gaba da yi wa matar tasa faɗa akan me za ta dinga yi wa Abba Galadima faɗa. Wannan fa ƙaddara ce abin nan ya faru. Shi ma ba haka ya so ba, ba ki ga yanda ya canza ya sauya ba. To gobe dai za a yi zaman nan, sai mu yi ta addu'a Allah ya yaye mata wannan ƙaddara da ta faru a kanta. To su kuma Kilishi sun shirya tsaf, don Kilishi ko bacci ba ta yi ba domin ta ga ta fito wannan kotu, domin ta ga irin shaidar da za a bayar na Sumayya ba ita ta kashe Shamsiyya ba. To shi ma tsohon saurayin Sumayya, wato Alhaji Aliyu ɗan gaske, da daddaren na washegarin ranar yana kallo a TV sai ya ga an sanar da cewa gobe za a gurfanar da matar Abba Galadima na sarkin garin Gabas a bisa kisan Shamsiyya da ta yi. To shi ma dai Aliyu Alhaji ɗan gasken kwata-kwata bai samu wani bacci ba, domin shi ma yana so ya halarci wannan kotu domin ganin irin hukuncin da za a yanke wa Sumayya. A daren ranar ne shi ma ba abin da yake tunani da ƙunsawa a cikin zuciyarsa face shi ya zuga Sumayya ta yi wannan aika-aika. Domin bacin zuwan nata wajensa ne yake gaya mata cewa duk wanda ya taɓa ta a gidan sarautar nan ta taɓa shi, duk wanda ya mata laifi ita ma ta yi masa, duk wanda ya gaya mata magana ita ma ta gaya mai, duk wanda ya dake ta ita ma ta ɗaga hannu domin ramawa. Domin hakan ne kawai zai hana su daina abubuwan da suke mata. Mai sauraro, me kake ganin zai faru a wannan kotu? Za a yanke wa Sumayya hukuncin kisa ne ko kuma za a tabbatar da cewa Shamsiyya ba mutuwa ta yi ba. Mai sauraro, ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sharhin mu da zarar mun ɗora.